أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الذي نوره من نور الأنوار وأشرق بشعاع سر الأسرار وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Yan uwa, muna yi muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Muna ƙara miƙa godiya da jinjina ga yan uwa masu sauraron mu a kowane lokaci. Muna ƙara yi muku fatan alkhairi. Wannan tasha mai albarka tana ƙara muku fatan alkhairi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya bar zumunci. Da haka ina yan uwana, wato yayyena mata da kuma ƙannena, to ga nesa ta zama ta zo kusa. Wacce take ta ƙoƙarin wato neman miji shekara da shekaru, abin ya ci tura, wanda bayan kanta ba ne, daga Allah ne subhanahu wata'ala. To da haka to sai ta matso kusa ta kuma ƙaro sautin akwatin wayarta, insha Allahu za ta fa'idantu da wa'innan fa'idoji na musulunci, wanda da kanta da kanta za ta aikata kuma ta gwada ko kuma ta sa a aikata mata. Na'am, ina wato 'yan mata waɗanda suke tasowa yanzu, sai ga 'yan uwansu mata duka kuma sun shiga gidajen su na aure, amma su kuma har ila yau suna nan dai. To su ma sai su dage da wannan taimako da wannan addu'a, domin insha Allahu Allah subhanahu wataala shi ke yi a kowane lokaci, a lokacin da ya so, a san da ya so. To da yadda Allah subhanahu wataala, in Allah ya nufi, sai kiga nan da nan kankace me cikin kifta da bismillah, sai kiga an dawo ana labarin ki, abin Allah ya ba da nasara. To da haka wacce take cikin irin wannan tsanani na hali, wanda shekara da shekaru tana zaune, shekarunta har sun gota na ƙawayenta, waɗanda wasu kuma ƙawayenta daga ciki da yawa sun samu arzikin 'ya'ya. To da haka ta kwantar da hankalinta kurin ta ringa yin addu'a. Eh, ta ringa yin addu'a kuma ta ringa yin istighfari. Shi bawa a kowane lokaci yauwa, ko ya sani ko bai sani ba, to iya cikin sawa Ubangiji. Yau to sai bawa ya ringa ƙoƙari gurin neman gafara ga Ubangiji, yana kuma addu'o'i. To da sannu sai ga Ubangiji ya amsa masa addu'o'insa. Idan kuma Allah ya sa ya taimaka, ya ka ba wani yana taimaka maka da addu'a, ke ma kin ba wata, to sai kiga nan da nan cikin nufin Allah, sai kiga nan da nan Allah subhanahu wataala ya amsa miki. Da haka akwai waɗanda suke neman ayyuka akan wannan abubuwa. Akwai wani magani da muka saki watannin da suka wuce, wanda wacce take neman miji, wanda ake haɗa shi da lalle da makamancin haka. Yau wato da haka wacce take da buƙata, shi ma wannan iya nan a haɗe a kowane lokaci. Insha Allah mutum inda yake buƙata da yanda ya so a turo masa a san da ya so. Wanda kuma yake nesa, wanda suke ƙasashen na Ghana, wato kamar Chadi, Burkina da wato Somali, Saudiya da rago ƙasashe waɗanda tazarar gurin ko makamancin haka ya ɗan yi tazara, ya ɗan yi wahala ga abin ya ƙaraso musu, to su ma ga wannan insha Allah za su iya sawa a yi musu kuma su yi ma da kansu. Yauwa, muna fatan dai alkhairi ga kowa da kowa. Muna son kowace Allah subhanahu wataala ya bata miji nagari wadda ta yi farin ciki da shi. Abinda kullum ta Allah muke addu'a kenan, muke fata ga ƴan uwan musulmai. Shi yasa kuma ba ma muke roƙo kuma kada ku ringa mancewa da mu gurin yi mana addu'o'i. Eh, mu a nan muna tare da ku cikin imani da kuma addu'a. Da haka alhamdulillah, wacce take da buƙata wannan sirri, ko kuma ke mahaifiya ce ke son ƴaƴanki su samu su shiga da wuri, to ke ma lallai sai ki ƙaro akwatin sautin wayarki. In Allah ya yarda ke ma za ki fa'idantu ga 'ya'yanki ko kuma 'ya'yan ƴan uwarki ko kuma 'ya'yan da aka baki amanar su, waɗanda iyayen suka rasu kuma mahaifiyar ta rasu ko kuma kishiyar ki ta ban miki su, wanda yake so Allah subhanahu wataala ya rufa masa asiri ya kai su gidajensu. To da haka sai mutum ya dage da waɗannan abubuwa da zan faɗa. In Allah yadda zai yi wa Allah godiya kuma zai bugo. In Allah yadda zai yi mana godiya. Wanda yake neman ƙarin bayani a cikin wannan asirka da muke bayarwa, zai iya lalubar mu ta 0h1 05 87 82 36. In Allah ya da muna Kano, muna Najeriya, a duk inda mutum yake za mu tuntuɓe shi insha Allah. Da haka da fari waɗannan ayoyi masu albarka wanda zan karanto, da yawa 'yan uwa sun haddace su, wasu ma da sun san su. To su mutum zai rubuta. Da fari, bismillahir rahmanir rahim. Zuyyina linnas hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min az-zahabi wal fiddati wal khayli wal khayl al musawwamati wal an'am wal hars, zalikum mata'ul hayatud dunya, wallahu indahu husnul ma'ab. Wallahu indahu Husnul ma'ab. Wa alqaitu alayka muhabbatan minni falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi wa qulna hasha lillahi ma haza basharun in haza illa malakun karim. Ya wadudu ya wadudu ya baduhu fajama'nahum jam'a fajama'nahum jam'a. Sadaqallahul azim. Yar uwa ko dan uwa, kana jina, waɗannan ayoyi da muka karanta su za a rubuta miki a allo. Wacce kuma take buƙata sai a take buƙata wannan ayoyi, insha Allah sai mu turo mata kwafi ɗinsu ko ta mana magana a WhatsApp. Yawa, insha Allah za mu turo mutum kwafi ɗinsa. To wannan ayoyi su za a rubuta ƙafa bakwai. Shi kuma wannan hatimi su za a rubuta ƙafa bakwai kafin mutum ya kwanta, za a wanke mata sai ta sha. Yauwa, za a wanke mata sai ta sha. Sannan da safe in ta tashi kafin rana ta fito za ta karanta wato ya wadudu. Yauwa, ya wadudu za ta karanta 444. Yauwa, za ta yi kwana 7 tana yi. Ita ma wancan ayoyin haka za ta yi kwana 7 tana ana rubuta mata tana sha. Yauwa, to in Allah yadda da kuma shi wannan hatimi. Yauwa, shi kuma wannan hatimi da take gani yau shi ma za ta rubuta shi ƙafa uku ne. Yauwa, za ta rubuta shi ƙafa uku. Yauwa, in ta rubuta shi ƙafa uku, akwai wato ma'ujalabul mashhur, ma'ujalabul mashhur. Idan tana da shi a nan inda suke ko kuma ta zo ta siya a gurin mu, to sai ta yi mana magana. In kai in tana da buƙata sai a turo mata. Wacce kuma take da shi sai ta tsiyaya, wadda kuma ta yi tazara ba ta da shi sai ta wanke a haka. In Allah da Allah ne yake yi ba mu ba. To Allah subhanahu wataala cikin ikon Allah zai kawo mata miji na gari cikin gaggawa da yadda Allah subhanahu wataala. Da haka muna godiya a gare ku, muna yi wa Allah godiya, muna ƙara yi wa manzo Allah sallallahu alaihi salati da sallama hafsa shugaba tare da alaye da sahabbai da wanda suka biyo addini da gaskiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Daga wato mabocin wannan tasha Dr. Nafi Abubakar, Nigeria, Kano. Assalamu alaikum warahmatullahi.